Nasiha da raddi, sai idan babu raddi babu addini. Ma wannan yaron fajiri, fasiki, lalacacce, jikan Zulkhuwaisira, shine Muhammad bin Muhammad na Suleja, wanda ya kafirta dukkanin 'yan Najeriya, ɗalibai da malamai da mazauna ƙasa gaba ɗaya. To akwai kita da na gani jiya yana yin magana, ni kaina ya kafirta ni, amma ni kafirta ni ba abun mamaki ba ne, saboda malamai da ɗalibai masu karantarwa, mu idan ka kafirta mu dama ai wajibi ne a aƙidarka a wajenka ka kafirta wanda kake so, musamman ma waɗanda suke raddi wa aƙida ta kafirci da kafirta musulmi irin naka. Wannan ba abun mamaki ba ne, amma abun mamakin shine yayin da daka kafirta ka kasa buɗe littafin da zai sa ka faɗi ga inda mutum ya zamo kafiri. To za mu buɗe littafi ne mu karanta maka. Ko da yaushe kalubalen da nake tura maka shine na gaya ma kai tantirin jahili ne. Fitowar rana, duk lokacin da ba za ka iya buɗe littafi ka ɗaura hannunka a kai ka faɗi dalilan kafirta musulmi ba a mizani na shari'a, to wannan abun kunya ne, kuma abu ne wanda ya kamata magoya bayanka su kama ka su ma ɗaurin goro su maida ka makaranta, tunda baka da cikakken hankalin da zai gane har yanzu, da zaka gane har yanzu ya kamata ka koma makaranta ka yi karatu. Allah ya shiryar da kai. Mu ba mu da lasisi na kafirtawa. Dan ka ce mun ni kafiri ne, ni ba dan ce maka ni kai kafiri ba ne. Dalili, saboda ni ba jahili ba ne irin ka. Dan ka ce mun ni mushriki ne, ba dan ce maka ni kai mushriki ba ne, Muhammad ibn Muhammad. Saboda ni bani da lasisin kafirta wani sai abin da Qur'ani ko hadisi ya zo da shi ko maganganu na magabata aka sa shi a mizani aka ga tabbas ya cancanci wannan kalman kafircin. Kuma ba zan yi itilaki kai tsaye in kira sunan sance shi kafiri ba ne da kufrul muayyan, sai na bi dawabi da shurut na kafirta dan adam. Yawa, amma da yake kai tantirin fajiri ne, fasiki, jahili, ga fasikanci, ga fajirci, ga jahilci, jikan Zulkhuwaisira, kakanku mai tunani irin naku shine wanda ya riƙe manzon Allah ya ce i'idil ya Rasulullah, ya ce wa manzon Allah sai kai adalci ya manzon Allah. Kuma manzon Allah ya ba da labarin masu maganganu da kafirta mutane irin ka Muhammad bin Muhammad. Manzon Allah sama da shekara 1400 ya ba da labari akan za ku so ire-irenka. To kaga yau dan ka fito kana kafirta musulmi ba za mu yi mamaki ba, dama labarin ka ya riga ya bayyana, akwai labarin ka nan tabbatacce ne. Yawa, Allah madaukakin sarki ya shiryar da kai. Tunda na taba tashansa kafin mu shiga babin karatu, barin yi raddi wa abin da ya faɗa, daga nan sai mu je karatu, saboda ka sai idan ba raddi ba kanta. Shi musulunci gaba ɗayansa raddi ne. Duk lokacin da wani ya yi barna ba a zuba idanu a kalle shi, ba a zuba idanu a kalle shi. Saboda haka mu shi yasa idan baka shirya wajen raddi ba ma kama daina bibiyan mu, dan kullum a cikin raddi muke. Za mu yi karatu, za mu yi raddi. Fatiha gaba ɗayan ta raddi ne. Suratul Bakara akwai raddi. Yawa, kana zuwa ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki ubangijin talikai. Raddi ne ma waɗanda suka yadda su akwai wani ubangijin wanda ba shi ba. Ba haka ba ne malam? Arrahmanir rahim, mai rahama mai jin kai. Wasu suna ganin barhama ne mai rahama. Maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. Mutum nawa ka sani cikin yan dariƙa wanda suke ganin mamallakin ranar sakamakon nan wane ne? Barhama ne. Suka ce shine mai wuta mai aljanna. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, to a nan take. Gare ka muke bauta, gare ka muke neman taimako, sirrin alqur'ani mai girma. To nan raddi ne, shi kadai ake neman taimakonsa, shi kadai ake bauta masa. Raddi ne. Suratul Baqara ka shigo raddi ne, raddi ne wa abubuwa daban-daban. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Mutane suna ganin wannan Qur'anin akwai shakka a cikin sa, akwai wanda ba su yarda da shi ba. Lokacin da ka karanta ayan farko Ka yi raddi ne musu. Yau in ka ce ba za ka yi raddi ba, sai ka bar addinin musulunci gaba ɗaya, saboda shi Qur'ani gaba ɗayansa daga bakar hannasu duk raddi yake yi. Raddi ne gaba ɗayansa, raddi ne wa ƙarya, raddi ne da wajen tabbatar da gaskiya. Bal naqzifu bil haqqi ala al batil fayyadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakum al wailu mimma tasifun. Allah ya sa mu gane. Saboda haka ba fa zai yi mu bar raddi ba, dole za mu yi raddi. In karatu ya kama mu ajiye karatu mu yi raddi, ajiyewa za mu yi raddi. Yawa. So saboda haka Muhammad ibn Muhammad, kafirtawa ko shirkantawa ko mushirkantarwa ko zandakarwa a babi na jahilci, kamar yadda kake jikan Zulkhuwaisira, kai fasiki fajiri, to ka sani wannan ba shine abin da zai tseratar da kai akan abin da muke kalubalantanka ba. Kalubalantanka na yi ka kawo inda zaka kafirta 'yan Najeriya da mu da malamanmu da mazauna gari da shugabanninmu dukka kafirta mu da sunan cewa muna zaune a ina? Muna zaune a ƙasar da take aiki da demokrasi. Kai kuma ba kafiri ba ne, kana zaune a ƙasar. Ka ce dukkaninmu kafirai ne. Shi fa yanzu kaga shugaba Balala a wajensa arne ne, Kabir Gombe arne ne a wajensa, Sheikh Sani Yahaya Jingir arne ne a wajen shi, Dr. Idris ma arne ne a wajensa. Mu kan dama ya jima ma da kafirta mu duk gaba ɗayan mu arna ne. Isa Ali Pantami, Sheikh Isa Ali Pantami ma arne ne a wajensa. Duk waɗannan malaman da kake kallo na Najeriya duk arna ne a wajensa. Shi kaɗai ne kawai musulmi, daƙiƙi, jahili, fitowar rana. Kai kaɗai ne musulmi ko? Kai kaɗai ne musulmi. Me za ka yi wa musulunci idan an barka da ita? Maƙaryaci, fasiki, fajiri, jikan Zulkhuwaisira, bakawarije. Me za ka yi zina wa addinin musulunci an barka da shi? Me kai wa addinin? Wallahi tallahi in ban da ƙoƙarin wayannan malaman da kake kallo a matsayin arna a yau, wallahi tallahi baka isa ka fito ka zo ka kafa kyamara ka ce za ka yi karatu ba. Wallahi baka isa ba. Akwai saɓani tsakaninmu da malamai na izala, ba ma yin ƙungiya, ba ma kungiyanci mu, amma wallahi wannan abin bai sa malaman izala su zama arna a wajenmu ba, bai sa malaman izala mu koma muna kallon su a matsayin marasa imani ba. A'a, duk da sabanin da suke a tsakaninmu, ko da sabanin nan zai iya kai ma matakin marasa tunani wasu a cikinsu su yi mana sharri ko su sa a kama mu ko wani abu, wallahi wannan abun ba zai sa hankali malamin izala matsayin arne ba. Saboda ni ina da hankali, na san me nake yi. Duk abubuwan da zan faɗe shi dole sai na karanta tukunna. Fagen malanta ba fagen jahilci ba ne. Amma kai kawai jikan Zulkhuwaisira, jaki, jaki kenan, Muhammad bin Muhammad, jikan Zulkhuwaisira, ba kawarije na Suleja, kowa arme ne a wajenka, dabba wanda bai san me yake yi ba. To bismillah, kana da bakin zagi, kana da bakin cin mutuncin mutane ko? Kai kadai ne Allah ya baka baki aka ce maka? In ka san na faɗa baka san na mayarwa ba. Yawa shine yadda kake faɗa, kai ba yaron uban kowa ba ne, mu ma ba yaron ubanka ba ne, ka san wannan. Yawa, yadda kake da bakin da zaka buɗe ka iya zagin kowa, ka ci mutuncin kowa, kowa yana da baki da kake kallo. Ba ma tsoron ka, ba ma tsoron ubanka da kake kallo a matsayin arni, tunda ubanka ma ƙarƙashin mulkin democracy ya mutu, har ya mutu allocation ake bashi na gwamnati na takin zamani ya je ya sayar. Cikakken arne ne ashe ubanka nan ba ɗaya. Yawa, kuma bai kamata idan ka dukufa ka dinga masa salati ba, ka dinga masa addu'a ba, tunda ya mutu arne ne a aqidanka. Ubanka ya mutu arne ne a aqidanka. Shine to wannan irin wannan yaron da kake kallo, abin da muka bayar shawari, duk da matsaloli da cewa ka zage mu ka kafirta mu, mu ba za mu maka aikin jahilci ba, ba za mu ce a je a kama ka ba. Har a yanzu ina nan akan fahimta na, abin da wasu malamai suke ƙoƙarin yi kan yaron nan cewa a kama shi, wannan ba shine mafita ba. Ku zaunar da yaron nan, ku tara masa malamai, malaman jihar Niger. Ku zaunar da shi, ku tara masa malamai. Ku zaunar da shi, ku tara masa malamai. Yawa, wannan shine mafita. Amma maganar cewa ku yi cune a kama shi, a yi kaza, a yi kaza, wannan ba shine mafita ba.
Wannan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Yawa. Saboda haka abin da ya kamata shine mene? Ku zaunar da shi, a tara masa malamai, a tara masa malamai, a tara masa malamai. Ya kawo dukkanin mummunan fikiran da yake da ita, ya zo ya zube ta, a yi masa gyara. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ka ce dukkaninmu kafirai ne, to mu kuma bari mu gaya maka inda ba mu zamo kafirai ba, ma a cikin littafi. A cikin littafi me dalilin sa na kafirta mu? Shine ba mu yadda mu yi tawaye wa gwamnatin demokrasi wacce take mulkan mu bisa lalura ba. Mun faɗa maka wallahi demokrasi kafirci ne, kuma demokradiyya ba ita ce ya kamata ta jagoranci al'umma ba. Abin da ya kamata addinin musulunci, Qur'ani da hadisi ya kamata ya jagoranci al'umma. Amma kaf mutanen ƙasan nan wayanda suke tafiya ƙarƙashin mulkin demokrasi da ake gudanar da su, su ba kafirai ba ne. Yawa. To amma kai a wajenka, a mizaninka, duk yanzu ka halatta jininmu, ka halatta gidajenmu, ka halatta matanmu gaba ɗaya. Kai kaɗai ne musulmi, daƙiƙi, jahili, fitowar rana. Yawa. Kai kuma sai ka zauna a cikin musulunci ko? Me za ka yi wa musuluncin? Me ka iya tsinana masa? Wawa kawai, safihul ahlam. Allah ya sawake. To wannan yana ɗaya daga cikin jahilci da hauka irin nashi. Bari mu fara da wannan littafin at-tafsir bi qawaid at-takfir, hujja mai ƙarfi wajen kafirta musulmi. Ka fito ka ce sauran waɗanda suka yi imani da abubuwan da ake kai na gudanarwa da ake yi, mu ba mu yadda sanata kafiri ba ne, ba mu yadda reps kafirai ba ne, ba mu yadda gwamnoninmu kafirai ba ne, musulmai ne su. Ka ce dukkaninsu kafirai ne, mu din ma kafirai ne. To ga asbabu takfir a wajen malamai, wasu abubuwa ne ya kamata a kalle su kafin mutum ya zama kafiri. Saboda haka mu ma da muka maka nasiha, mu ma kafirai ne, kai kuma kai musulmi ne ko? Man qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma. Duk wanda ya ce wa dan uwansa kafiri, to kalman ta koma ɗayan biyu. Idan wannan wanda ka faɗa masa kafirin bai cancance shi ba, to kai kafiri ne. Saboda haka ni ba ce ma ni kai kafiri ba ne ba, saboda ni ba na iya kafirtawa ko in shirkantawa. Ka ce ni kafiri ne, ka ce ni mushriki ne, to ni kuma ban ce maka kafiri ba, amma na yi imani da kai fajiri ne, kai fasiki ne, kai jikan Zulkhuwaisira ne, kai ba kawarije ne, kai ba kawarije ne. Yawa. Amma ni ba ce maka kafiri ba ne kai, ni ba ce maka kai mushriki ba ne, duk da cewa kai ka kafirta ni, kai ka shirkantar da ni, saboda ni ina da dawabit da za su sa ka koma arni. Sai ka cika dawabit din, sai na maka al'uzru bil jahal tukunna. Ni ban ma yadda akan kai ɗalibin ilimi ba ne, kai jahili ne. Kaga baran kafirta ka ba tunda kai jahili ne. Yawa. To ka zo cikin wannan littafin at-tafsir bi qawaid at-takfir, a shafi na 45, ya ce asbabul kufri, sabubban da suke sa mutum ya zamo kafiri. Qala shaykh Mar'i ibn Yusuf al-Karami al-Maqdisi al-Hanbali rahimahullah fi kitabihi Dalil al-Talib sharhan babu hukm al-murtad ma nasuhu. Malamin abin da ya kawo ya ce wa huwa man kafara ba'da islamihi, shine wanda ya kafirta bayan musulunci. Kamar yadda wannan jahilin yaron, daƙiƙin yaron, fajirin yaron, fasikin yaro, Muhammad bin Muhammad, fajiri, fasiki, jikan Zulkhuwaisira na Suleja, ba khawarije, yake kafirta musulmi. Sai ce wa yahsulul kufr bi ahadi arba'ati umur. Kafirci baya yiwa mutum ya zamo kafiri sai an hatsa shi, sai an ajiye shi akan abubuwa guda huɗu. Kaji ko? Jikan Zulkhuwaisira Muhammad bin Muhammad na Suleja, ba a kafirta musulmi sai an ajiye shi akan abubuwa guda huɗu. Abu na farko, bil qawl, idan mutum ya faɗi magana, maganan sai zamo irin na kafirci. Kasabbillah, kamar mutum ya zagi Allah ta'ala, wa rasulihi, ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, aw mala'ikatihi, ko ya zagi mala'iku, aw iddi'a'in nubuwa, ko mutum yayi iddi'ai ya ce shi annabi ne, yayi da awan annabta, aw shirki bihi, ko mutum yayi yunkurin ya ce shi ne bayan annabi Muhammad, to shi ya fi cancanta ya zamo mene? Wakili na annabi Muhammad a matsayinsa na ƙaramin annabi. Ya ce to dukkanin wannan na iya sa mutum ya zamo arni. Ka ji abu na farko? To ka faɗi menene guda ɗaya 'yan Najeriya wanda suka yi? Jahili, jikan Zulkhuwaisira, Muhammad bin Muhammad na Suleja, jikan Zulkhuwaisira, ba kawarije.
Ka ji wannan? Abu na biyu, wa bil fi'il, mutum yana iya zama kafiri da aiki. Ka sujudi lissanam, kaman ka samu mutum yayi sujjada wa gunki, kaman mutum ya je yi sujjada wa mene, wa hoton barhama, kaman mutum ya saka a gaban ɗakinsa ya sa hoton barhama akan in yayi sallah barhama ne da ɗauka ya kai, zai yi sujjada ne nafila a gaban barhama. Yawa, to wannan aikin na iya kai shi zuwa ga kafirci, ya zama kafiri saboda wannan. Wa nahwihi, da makamantansu. Wa ka ilqa'i al-musaf, kamar mutum ya ɗauki Qur'ani yayi jifa da shi fi qazuratin, a cikin ina, a cikin datti, ko ya ɗauki Qur'ani ya kwashe mene, ya share bayan gida da shi, to ya zama kafiri. Kaji wannan? Wannan shine bil mene, bil fi'il kenan. Kaji mataki na biyu? Yawa. Mataki na uku, mutum na zama kafiri ne wa bil i'tiqadi, mutum yayi kuduri a cikin zuciyarsa, ka i'tiqadi shariki, ka i'tiqadi sharika lahu ta'ala, kaman yayi itikadi akwai wanda ya kamata ya dinga taimakawa Allah, Allah na da aboki, Allah na da kininta, Allah na da dan uwa, subhanallahi. To wannan abun na iya mai da mutum mene, kafiri. Kaji? Aw anna zina aw al-khamr halalun, ko mutum ya raya a zuciyarsa da zina da shan giya dukkaninsu haramun ne, to a nan wajen mutum ya zama kafiri. Kaji? Yanzu idan mutum mazinaci ne, ba za ka ce masa kafiri ba ne, sunansa mai ma'asi. Amma idan ya ce zina halal ne fa, ya zama kafiri. Ta ma ka san wannan yaron daƙiƙi jahili jikan Zulkhuwaisira Muhammad bin Muhammad Nasiru da ka san bai da wannan, bai da wannan ka'idan, bai ma santa ba, bai ma karanta ba, ba kuma karantar da shi ba, ba karantar da shi ba, saboda ya je ya samu Jama'atu Takfir wal Hijra a Misra sun karantar da shi. Jahilai mutanen Misra masu kafirta mutane, masu kafirta musulmi, a gaban su ya zauna sun karantar da shi. Ya je ya kwankwado mummunar guba, yana so ya mene, ya harba ta a Najeriya. Mummunar guba yana so ya watsa ta a cikin 'yan Najeriya. Yawa, wallahi ƙaryarka ta sha ƙarya. Ka zo da wannan barnan mu zura ma idanu, wallahi ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Muhammad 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 bin Muhammad Nasiru ya ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Yawa, fasiki fajiri kawai, jikan Zulkhuwaisira, jikan Zulkhuwaisira ba khawariji. Kaji wannan? Aw anna al-khamra haramun, ko ya ce mene, aw anna al-khubza haramun, mutum ya kalli wani abu na abinci ko kosai ko buredi sai ce haramun ne. To wannan abun, ka haramta abin da Allah bai haramta ba zai iya kai ka zuwa ga kafirci. Ka halatta abin da Allah ya haramta zai kai ka zuwa ga kafirci. Ka ji wannan? Sai ce wa nahwi zalika, da makamantan su, mimma ajma alaihi ijma'an qat'iyyan, wanda malamai suka yi ijma'i akan sa wannan abun akan cewa halal ne, sai mutum ya zo ya bayyana shi ya haramta. To kaji abubuwan da suke sa mutum ya zama kafiri. Kaji wannan? Na huɗu, wa bi shakki, mutum ya samu shakka akan addinin sa, fi shay'in min dhalik, kan wani al'amari na addinin musulunci, mutum sai zo ya samu shakka akai, ya saka shakka akan al'amuran addini, wannan abin zai iya mai da shi kafiri. Dan Allah ka faɗi guda ɗaya wannan wanda muke kansa a matsayin mu na masu karantarwa, ɗaliban ilimi, da mu da malaman mu. A bari guda ɗaya. Wannan daƙiƙin yaron fa, wannan jahilin yaron da kake kallo na Suleja, jahili fitowar rana, ka san sai da mai da masallatayyan izala gaba ɗayan su cewa yake wai daidai suke, wai da masallatayyan izala gwanda coci. Ka san sai da mai da su haka? Ka ɗauki masallaci ka mai da shi coci. Jahili, wani irin addini kake yi? Fasiki fajiri kawai, jikan Zulkhuwaisira, ba khawarije, ba khawarije, Muhammad bin Muhammad ba khawarije. To a matakin da kake ciki da abin da kake yi, kai fa ka mai da kanka matsayin Allah ne. Amma bari karanta ma littafi ka ji. Allah kake ɗaukan kanka? Allah shi kadai ne yake iya yanke hukunci lokaci guda na cewa wane kaza ne da nasi sarihi. Kai ba Allah ba, ka isa ka kafirta wani ka ce kai tsaye shi kafiri ne saboda yayi kaza? Akwai dawabit, akwai shurut, akwai mawani. Duka wannan karatun da yake daƙiƙi ne yaron bai san su ba, bai sani ba, bai sani ba, san bai sani ba. Yawa, to bari ka ji maganganu da malamai suka yi a cikin wannan littafi na Fitnatu Takfir, Fitnatu Takfir na Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah. Abinda na faɗa na cewa kafirta musulmi da kake yi, ka ɗauki kanka matsayin Allah ne. Bari ka ji abin da Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya faɗa.
Yace fa idza qala insan, idan mutum ya ce kaifa yakunu huwa kafir, yaya za a yi shi ya zamo kafiri, wa huwa innama kaffara hadha ar-rajul ghairatan lillahi azza wa jal. Kai da kace mu kafirai ne, da mu da malaman mu da sauran malaman izala gaba ɗaya, ka kafurta mu. Ha? To sai malam ya ce kai din da kai wannan maganan, kai din da ka yi zama kafiri. Sai ce to idan mutum ya ce ta yaya za a yi mutum ya zama kafiri alhalin yayi haka ne a matsayin me? A matsayin wai kishin Allah. Ya za yi haka? Yace kullu za mu ce masa bari ka ji. Sai ce innahu kafara, lalle shi din ya kafirta, haisu ittakhadha nafsahu wato aini musharri'an ma Allah, ta hanyar da kai ka riƙe kanka mai shar'antawa tare da Allah. Allah ne zai saukar da nasi ya ce wani kafiri ne, kai kuma fa ai na ka samu wannan lasisin? Sheikh Muhammad Sani Albani ya ce to kai ka ɗauki kanka ka saka a matsayin Allah, za ka dubi wanda kake so ka kafirta, ka hangi wanda baka bukatan ya zama kafiri kuma ka tabbatar da shi a cikin musulunci. Jahili fasiki, jikan Zulkhuwaisira, Muhammad bin Muhammad Nasileja, jikan Zulkhuwaisira, ba khawarije, ya ce wa hakama ala hadha bil kufur, yayi hukunci ma wanda ya kafirta da cewa shi kafiri ne. To saboda haka kai ma aka maka hukunci da kai kafiri ne, saboda ka ɗauki kanka ka sa matsayin Allah. Ba ban ji ni ba, gashi a littafi. In ka isa ka ɗauko littafi ka zo ka karanta wanda ya baka lasisi na ka dinga kafirta musulmi haka, ka ɗauko ka zo ka karanta, ka ɗauko ka zo ka karanta in zai iya karantuwa wajenka. Sai ce wallahu ta'ala lam yakfuruhu, Allah madaukakin sarki bai kafirta musulmi ba. Kai kawai haka suddan ka zo ka kama wani kafirta musulmi haka kawai, to ka ɗauki kanka ka saka matsayin wa? A matsayin Allah. Faja'ala nafsahu niddan lillah, saboda haka Muhammad bin Muhammad ya sanya kansa a matsayin kishiya wa Allah, saboda yana kafirta musulmi haka kawai. Azza wa jalla fi takfir, amma shi ya ɗauki kansa ya kai matsayin Allah ne wajen kafirtawa. Saboda haka yanzu ka ɗauka kanka ka sa a matsayin Allah ne a babin mene? Kafirtawa. Haza min jihatin wa min jihatin ukhra, ya ce kai yanzu kai kafiri ne saboda kana iya kafirtawa, ka ɗauki kanka ka sa a matsayin Allah a fuska na daban, kamar yadda kuma ka ɗauki sauran musulman duniya matsayin kafirai wanda ba su da fahimta irin taka. To kai din ma kafirin ne, kai din ma kafirin ne. Yace qad yatba ala qalbihi wal iyazu billah, ya ce wannan abun na iya yiwa ya sanya murfi a cikin zuciyarsa, muna neman tsarin Allah akan haka. Wa takunu nihayatuhu an yakfura billahi kufran sarihan wadihan, a ƙarshe ana ji masa tsoron a ƙarshe ya zo ya kafircewa Allah kafircewa na fili. Ire-iren su a ƙarshe ba sa bom suke su tashi kansu mazan gara kama su, haka ya faru. Magabatansa irin haka suke yi, idan mutum ya ga da kama shi ya kashe kansa, ya kashe kansa. Jahili kawai, fasiki, fajiri, jikan Zulkhuwaisira, Muhammad bin Muhammad Nasuleja, daƙiƙi mahaukaci, daƙiƙi mahaukaci, ga daƙiƙanci ga hauka. Yawa, ga daƙiƙanci ga hauka. Ya kamata ƴan uwanka su kama ka dan ka ci ɗauri ta kowane irin fuska, ka ci kai. Yawa, bai kamata a ce yawa kake ba, ya kamata a ce kana turu ne yanzu haka. Yawa, ya kaga da muta da Kano kake sai su taimaka su kai ka dawa akwai inda da riƙe ka. Yawa, ka zai zo da irin wannan dakikanci, irin wannan bakin jahilci, ka zo da shi a daidai wannan lokacin, kuma ka ce kana buƙatar ma ya fahimce ka, ka kafarta mu gaba ɗaya duka na son mu fahimce ka. Wawa kawai, safihul hulum, jahili, mai ƙarancin tunani, mai ƙarancin hangen nesa, mai ƙarancin sanin ya kamata. Yawa, ana ji kana cewa wai a ina ka ce, wai a ina ka kai kara kotu? Ka manta lokacin da muka zauna da kai a falonka, maganan da kake akan cewa kake cewa idan an kai ka kara, ai kai ma sai ka je ka court of appeal, ka je ka yi appeal. Ai a lokacin ban tambaye ka ba ne kawai saboda me? Kai matsoraci ne, kana tsoron mukabala, kuma da yake na riga na maka alkawari, kuma ni bana cin amana kan ba mukabala da mu yi da kai ba. Kai matsoraci ne, tsoron mukabala kake yi. Lokacin da kake faɗa, ai duniya ta ga me? Ta ga bidiyon. Kuma ko yanzu ka koma kan bidiyon ka je ka kalla me kake cewa. Kace sai ka je ka yi ƙara court of appeal, court of appeal, kotun da take gaba da wanda mutum ya kai ka.
To idan zaka kai ƙara kotu, ya aka yi baka yadda da kotun ba kake ce zaka kai ƙara? Shi lauyan da ya tsaya maka lokacin da aka tsayar da karatunka kake ce za ku dawo.